لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة إلى الذكر والهدى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
نبي الحق ثم صحابه صلاة تسليما عليه صلاة الله
ثم سلامه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نبي الحق ثم صحابه عليه صلاة الله ما قلب فتقي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maza su koma can. Maza su koma can. Koma can.
Next time zaman su yayi bai yi ba. Haka ya kamata. Eh, wannan ne. Eh.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب المرسلين. يا ربي يا من حبه الدهر مالك ولو ذوقت آراؤه لا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرف دائما، فلم يخش من يلجأ إليك تأخيرا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب. ومن أوتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وما يذكر إلا أولو الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
‘Yan uwana musulmai da muka haɗu a wannan majalisi na wannan wuri mai tarin albarka domin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muka alƙawari za mu dinga yi a wannan rana, ranar Juma'a, irin wannan lokaci, wanda mun faɗi cewa wannan tafsiri da za mu yi, za mu yi sa ne daga littafin Jalalai. Wanda wannan littafi, littafin Jalalai, littafi ne wanda yake irin namu mu ɗaliban ilimi. Mun lura za mu ga bai kai yawan tafsirin Malam Qurtubi ba, bai kai irin tafsiri wanda Imam Jalaluddin Suyuti ya yi ba. Kaga wannan namu ne masu koyo, bisa ya zama haka. Amma ya kamata mu san wani abu. Wannan littafi da za mu karanta, littafin Jalalai. Malamai sun nuna mana cewa da aka ce Jalalai, ba wai suna ne kawai haka ba. Jalalai ya kamata mu san me fassarar Jalalain ɗin da kuma abun da ya sa aka samu wannan littafi ya zamo tafsiru Jalalai. Fari malamai suka faɗa mana cewa Da ya zama tafsiru Jalalain, ya zamo Jalalaini ne saboda Jalalu Jalalu ƙwara biyu suka yi sa. Sai zamo Jalalai ne, Jalalai manya ƙwara biyu. Suka ce na farko wanda ya fara wannan aiki shine Jalaluddin Ahmadul Muhalli, ko kace kuma Jalaluddin Muhalla. To bayan ya aikata wannan aiki na alkhairi, to sai cikin ikon Allah shi Jalaluddin Muhalli sai ya wafati. Ya mana ƙoƙarin farawa daga Baƙara da ya haccan ƙasa hannas. To sai cikin ikon Allah aka ce to afwan, shi Jalaluddin Muhalla ba daga nan ya fara ba. Zaka ga bai da fara da farko ma batatan, kusan tsakiya ya ɗauka, ya fara kusan daga Kafi ya kai Nasi. Ya yi shirin yana kai Nasi ya koma Fatiha ya gangaro ya zo ya haɗe da Kafin da ya tsaya. To sai Allah ya kawo maniyya, sai mutuwa ta. To sai aka ce waye zai cika sa aikin da malam yayi? Tunda ya fara daga Kafi ya kai Nasu, waye zai fara kuma daga Fatiha ya gangaro har can kusan Isra'i? To an bincika, an bincika, ba a samu ba. Sai cikin ikon Allah aka ce to akwai wani wanda ƙaramin su shine babban su, wato Jalaluddin Suyuɗi. Shi Jalaluddin Suyuɗi shekarunsa 'yan ƙanƙani ne. To gashi shine ƙaramin wanda ake zuwa wurin majalisi a karatu, gashi kuma shine wanda zai iya ƙarake abun da malamin yayi. Suka ce to a nan wurin tsaya a gabatar da shi, saboda a nan shine a hakku dai abun. To sai aka ce abun da ake so a yi shine yayi irin bayanin da malam yayi, kada ma iya gane bambancin ba malam yayi ba. To sai kalla baya ya duba kafin ya dudduba, sai ya ce to zai yi yanda malam yayi, ba ƙari ba ragi. Za ka ji in ba a faɗa maka ba, ba za ka ce mutane biyu suka yi ba, za ka sha duk mutum ɗaya ne. Saboda yana da ƙananun shekaru ne, amma yana da tunani kuma yana da lissafi. Sai ya auna, sai ya yi irin yadda malaminsa ya yi, Jalaluddin Muhalla. Sai ya fara mana daga Fatiha, ya gangaro, ya taho, ya taho har Isra'i. Ƙoƙarin da yake. To kaga kenan wannan wuri inda za mu fara Fatiha ne, Baƙara mu je, kaga kenan waye wannan? Jalaluddin Suyuɗi. Daga sanda muka je Kafi zai zama an fara nawa? Jalaluddin Muhalla. Kaga wannan Jalaluddin Suyuti, wancan Jalaluddin Muhalla, yasa aka samu wannan littafi Tafsiru Jalalain. Idan an ce Jalaluddin, me ake nufi? Wani girma da ɗaukaka na addini. To kaga kenan manya maɗaukaka biyu su suka yi tafsirin, abin da wannan suna ke nufi kenan. Don haka wannan tafsiri na Jalalaini shi za mu dinga yi, saboda mu sawwaƙe ma kanmu aiki da kuma yanayin yadda za mu san tafsiri. To idan mun lura za mu ga kaga a wannan littafi da zai fara, abun da ya fara faɗa mana shine da Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama komai da basmala ake farawa. Don manzon Allah na nuna mana duk abin da ba a fara shi da basmala ba, fa huwa abtar wa aqta, au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato ainihin duk abun da aka fara shi ba tare da farawa da bismillah ba, to wannan abun zai zamo yankakke. Saboda ba a fara ambaton sunan Allah ba, kawai an fara magana ne kaza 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 kaza. Amma idan an faɗi sunan Allah, sai Allah ya taimaka a gama wannan abun cikin lalama ta hanya mai sauƙi. Don haka sai sa ya fara man da me? Bismillahir Rahmanir Rahim, domin abun ya sauƙaƙa. Wanda mun lura za mu ga farko sai aka ce mana Suratul Fatihatul Kitab. Wannan sura, Suratul Fatiha, ita ce sura wanda take a Alƙur'anai kowa ya santa. Dan ko da mutum bai haddace Ƙur'ani ba, ya iya Fatiha, dan ya san dai yanayin da a sallah.
To dama ya iya ta. To wannan suratul Fatiha, kada wai mutum ya ji to ai suratul Fatiha ne ya sha wai hayyina ce, wulakantacciya ce, a'a. Suratul Fatiha babban sura ce. Tafi yanda mutum ke imajinin a kwakwalwansa, ta wuce nan, tafi yanda yake gani. Domin suratul Fatiha sura ne wanda in mun lura za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana nuna mana cewa ma anzalallahu subhanahu wa ta'ala fi tawrat wal injil mislu suratul Fatiha, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah bai sauke kamar suratul Fatiha ba a Attaura da Injila ba. Kaga duk abun da ke Attaura da abun da ke Injila, babu inda aka saukar da wani abu da ya kai suratul Fatiha. Kaga suratul Fatiha kadai ta fi abun da ke cikin Attaura da kuma Injila. Ita kadai wannan suratul Fatiha ɗin. Wanda ita ce fa Allah da kanshi ke faɗan ya ba manzon Allah ita. Saboda ta kai a faɗe ta. Allah na nuna mana cewa wala qad atainaka sab'un min al-masani wal qur'anil azim. Malamai suka ce sab'ul masani ɗin nan me shi? Wani sura ne wai ma? Suka ce suratul Fatiha. To in an ce sab'ul masani, abun da ake nufi shine sab'u, bakwai. Kaga kenan tana da ayoyi bakwai. Almasani wanda aka sauke ta su biyu. Kaga kenan ta samu wannan babban rabo ita ma. Me yasa ma Allah ya faɗi an saukar da ita? To amma a maganan cewa masanin ne, malamai suka yi saɓani. An ce eh, masanin ne sau biyu aka saukar da ita. To wasu na ganin ta ya za a ce sau biyu aka saukar? In sau biyu aka saukar, to an fara saukewa a Makka first kafin a sauke a Madina. Amma inda ba'adul ulama, a wurin wasu malamai suna ganin cewa an fara sauke ta ne a Madina kafin aka sauke a Makka. To kawo malaman da suke gani cewa suratul Fatiha an saukar da ita a Madina ne first, sannan aka sauke ta a kuma Makka. To malaman da suke ganin Fatiha a Makka aka saukar da ta sun musu raddi. Suka ce to in suna ganin cewa suratul Fatiha an saukar da ita a Madina ne, to ya maganan cewa ba a taɓa sallah babu Fatiha ba? Ka kenan sun ce a Madina aka sauke, to sallan da aka yi a Makka fa? Ya zama ba Fatiha kenan, kuma an yi sallah dai ba Fatiha ta taƙaice. To shine suka ce musu wannan magana. To don haka zaka iya ganin cewa zaka iya ɗaukar ra'ayin cewa suratul Fatiha masanin ne, amma an saukar da ita first a Makka, sannan aka saukar da ita a Madina saboda muhimmancinta. Sa suratul Fatiha babbar sura ne Alƙur'ani mai girma. Ta za mu lura za mu ga suratul Fatiha ko sunayen take da shi sunaye ne masu girma. Dan daga cikin sunayenta akwai as-salat. Wani zai ce a'a, ta ya za a ce daga cikin sunayen sura akwai kuma sallah? As-salatu aka ce, amma salat da aka ce mata saboda girmanta ne. Sallah na da girma, to sai aka ce to Fatiha an sa mata salat.
Allahu akbar.
So da in za mu aiki da lissafi za mu ga a hadisul qudsi Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa qasamtu salata baini wa baina abdi. Zaka ce ne Allah ya raba sallah tsakaninsa da bawa? A'a. Malamai suka ce ai qasamtu fatihatul kitab. Allah na maganan ya raba Fatiha ne rabi biyu, rabi nawa, rabi na bawa. Malamai suka ce taya suratul Fatiha ta zamo tsakanin Allah da bawansa? Malamai suka ce in mun lura za mu ga ai idan mutum ya fara karanta alhamdulillahi rabbil alamin, Allah shi ke yaban kansa.
Haka yake.
Allah na mana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Da Allah na faɗan shi waye, sai aka ce iyyaka na'budu. Wannan magana Allah ne? Ai wannan maganan ba na Allah ba ne. Iyyaka na'budu, kai muke wata Allah ke cewa iyyaka na'budu, ka kenan ai maganan ba zai ma haɗu ba. Bai alaka wa ce kai muke wata wa ce kuma Allah faɗa ga. To wa kenan?
To kaga sai mutum ya sa question mark. To suka ce to kana zuwa iyyaka na'budu ko baka faɗa ba sai ka sa ma zuciyanka le aqul yanzu in faɗa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To da wani in bai ankara ba aka ce mishi kawai suratul Fatiha wannan duka Alƙur'ani maganan Allah ne, ya ce maganan Allah ne ko to ai gashi Allah ya ce iyyaka na'budu. To ma kan ki nufi eh maganan Allah ne, amma akwai maganan da shi yayi shi ne da kanshi ko maganan da shi ya mana shi a Alƙur'ani. Haka al'amuran yake. To suratul Fatiha ta tare da irin wa'annan abubuwa. Dan haka suratul Fatiha babbar sura ce Alƙur'ani mai girma. Dan haka dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba da bayanai-bayanai zan so a ce mu shiga directly zuwa ga suratul Fatiha wanda muka ji wannan girma nata. Domin tabbas suratul Fatiha hiya a'zamu suratin fil Qur'anil Karim. A duk surorin Qur'ani ita ce babba. Ita ɗin nan da kake gani. Kuma akwai sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma wanda cikin sahabbansa cewa yau ka zo zan faɗa maka wani babban al'amari, zan faɗa maka suran da take ta kowane sura Alƙur'ani mai kyau. Sai ce to ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai cikin ikon Allah wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma sai ya kira sa. Fara'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam walam yujib. Sai bai amsa ba. Ko ya ci da sallan shi. To da ya gama sallah manzon Allah ya ce kai ina cikin ka baka amsa ni ba. Sai ce ya Rasulullahi ina sallah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi cewa shin ka manta faɗin Allah subhanahu wataala ne cewa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirasuli iza da'akum lima yuhyikum. Ka manta Allah ya faɗa amsa kiransa kuma amsa kiran manzansa. Ko ka manta yanzu ni nake kiranka da ka amsa ni da ko ka gama ka je ka ci gaba da sallah. Sai ce ya Rasulullahi ya haƙuri. Manzon Allah ce me ma zan faɗa maka? Sai ce ya Rasulullahi ka ce in ana gama sallah an gama komai in tuna maka zaka faɗa mun suran tafi kowane sura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to faɗa maka wannan suran? Sai ce eh. Manzon Allah ya ce mishi Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab ita ce tafi kowane sura. Kuma Fatihatul Kitab ɗin nan fa ita ce Fatiha. An ce Fatihatul Kitab mabuɗin littafi kenan. Waye wannan kitab ɗin? Alƙur'ani ne. Ka da shi aka buɗe. To da kana buɗewa da abu kaji Allah ma fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ko kai in kana da hankali ya kamata ka kamba ma Allah kuwa. Tun daga shi daga fari abin da aka fara kenan. Kaga in baka yi ba Allah zai haɗu da kai. Haka sai da tafaddali mashkur suratul Fatiha alkitab almakkiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, a kuma cikin wannan sura, suratul Fatiha, Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Wannan a wata ruwayan kenan. Mun zaka lura Alƙur'ani ai maliki yawmiddin yake.
Wanda za mu ji fassarorin su duka biyun suna da bambanci.
Na'am.
In ka ce maliki yawmiddin kayi daidai.
Na'am.
Idan ka ce maliki yawmiddin kayi daidai. Maliki yawmiddin fassaran shi daban, maliki yawmiddin fassaran shi daban.
Na'am.
Idan ka ce maliki yawmiddin, abun da kake nufi mai mulki kenan a ranar tashin kiyama.
Na'am. Na'am.
Idan ka ce maliki, mamallakin abu a rana kaza. Bambancin su kenan. Wannan mai mulki a ranar saboda abun da ya zamo na maliki. In kuma ka ce maliki kamar malaka, ya mallaki abu. To ya mallaki kowa a ranar kiyama ka ce maliki, in ka ce maliki sarki a ranar kiyama.
Na'am.
Bambancin su kenan. Allah ya ce mana maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a wannan aya cewa alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Malamai suka ce mana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhamdulillahi. Suka ce alhamdulillahi jumlatun khabariyya qusida biha sana.
Na'am.
An ce alhamdulillahi abun da ake nufi shine godiya gaba ɗayanta. A tattara ta duka lillahi ta tabbata ga Allah.
Na'am.
Suka ce jumlatun khabariya. Amma wannan faɗin da aka yi alhamdulillahi rabbil alamin to jumla ce khabariya, wato jumla ce ta khabari.
Na'am.
Suka faɗa suka ce jumla ne khabari da bi hassana, kuma an yi nufin yabo da kirari ne da wannan kalma.
Na'am. Na'am.
Kaga dai kenan a taƙaice a wannan aya kirari ne ga Allah da aka ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Sa da muka fara sai muka ce alhamdulillahi maganan Allah ne wanda Allah ke kirari da kansa.
Na'am.
Na cewa godiya duka ya tabbata ne gare shi ba ga wani ba.
Na'am.
Malamai suka faɗa mana suka ce kaga kenan kusi da bi hassana alallahi yabo ne da kirari alallahi ga Allah.
Na'am.
Bi madmuni ha gaba ɗayanta.
Na'am.
Ala annahu ta'ala malikul li jami'il hamd min al khalq. Cewa dai a taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin wani godiya gare shi ta tabbata ba ga waninsa ba.
Na'am.
Wanda bayan haka alal ma'bud bi haqq duk shine wanda ya cancanci a bauta mishi kuma a gode mishi. Kuma shine wanda au mustahiqqun li an yahmaduhu, ko shine wanda talikai suka cancanci su gode masa.
Na'am.
Wallahu, kaga Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma alamun alami ne alal ma'budi bi haqq. Da aka ce alhamdulillah, sunan Allah suna ne alami.
Na'am.
Sunan Allah ne shi kadai, ba wanda ke ɗaukar suna. In kuma akwai sai a faɗa mana.
Babu.
Da aka ji duk duniya, duk duniya, duk hankalin mai hankali, kuma duk haukan mai hauka, bai taɓa samun sunan shi ɗan ɗa Allahu.
Na'am.
Sai dai sa Abdullahi ko wanda mai suna dai da alaƙa da Allah, ko Abdulrazak, Abdulaziz da sunansu. Amma dai sunan Allah kawai ka sa mishi Allahu ba a ai suna ne alami ko wanda ba a ganganci da shi. Wannan sunan shi kaɗai na Allah ne. An ka ce Abdullah ai ya dai tabbata ban Allah ma dai shi ne Allah.
Wallahi ba.
To wannan suna haka yake, sai suka ma faɗa mana. Ba wai yayi dan hankali ba ko rashin hankali ba. Suka ma faɗa dama can a larabci sunan Allah sunan alami ne. Ba wanda zai iya wa kan kowa ba, na daban ne shi. Malamai suka faɗa mana suka ce Allah ya ce rabbil alamin. Wannan cikin maganan wa muke? Cikin maganan Allah.
Na'am.
Allah ya ce wai waye wannan ubangijin wanda godiya tabbata gare sa?
Na'am.
Ya ce rabbil alamin shine ubangijin talikai.
Na'am.
Idan muka ce alamin za mu iya fassara shi da shine ubangijin alam alam.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce ai malikun li jami'il khalq.
Na'am.
Kaga Allah da ya zama rabbul alamin shine ya mallaki dukkanin talikai. Min al-insi wal jin, daga mutane wal jinni da ma aljanu.
Wal mala'ikati, da mala'iku, wadda wabu, da dabbobi, wa gairihim, da sauransu. Kaga mala'iku, aljanu, mutane, dabbobi, duka mallakin waye? Mallakin Allah ne. Haka duk a cikin su duk wanda yake tsammanin zai yi ɗagawa sai dai ya gama, wanda ke tsammanin zai gudu sai dai ya gudu, amma dai yana nan a cikin hukuncin Allah. Duk ya gama abun da zai zuwa da Allah ya ga dama a ransa. Duk abun da zai yi zuwa ɗaya yana sai mutu, Allah ce kuma ba za ka mutu yanzu. To ya ka iya? Yanzu kai ne da abun ka, kaga za ka juya abun ka ne ka ga dama. Wanda ko kai ne mai abu ka juya shi ne ka ga dama yadda Allah ke juya ka. Yanzu kana da kazan ka na kan ka kana ta mutuwa? To ya? Shi kuma Allah fa in ya ce ba za ka mutu ba, ai ba za ka mutu ba. In ya ce sai ka mutu kuma, sai fa ka mutu. Domin wancan kenan. Malamai suka faɗa mana suka ce, to Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a wannan sura, suratul Fatiha, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa Rabbul Alamin, cewa shine ubangijin talikai. Suka ce wadda wabu gairi wa kullum minha mutlaqu alaihi alam. Dan haka duka wa'annan abubuwa mai ake kiransu da shi? Alam. Kaga da jin da dawab da insan da malak dukansu alam ne. Kaga aka ce Rabbul Alamin, me yake nufi? Dukkanin alam alam. Dan haka aka ce alami ne, kaga a yaren Larabci, a luga na yaren Larabci, asalin shi ne daga alam ne aka samu alami. Jam'i ne na alam ɗaya, biyu, uku, to alam masu yawa. To Allah duk ubangijin su. Wanda alam ɗin nan ba san iyakansu ba, kawai ka sha iya mutane ne. Shine fa. Sai mu bambance. Malamai suka faɗa mana suka ce yuqalu alamul insan, ko a ce alimul ins wa alimul jin wa ghairu zalik. Za a iya cewa alami na mutane, ko a ce alami na me, alami na dabbobi, ko a ce alami na aljanu, duka zai ɗauka. Jinsi na wasu abubuwa masu ɗumbin yawa na kaza na kaza. Wannan wanda muka sani kenan, wanda babu mu sanin ba su ma alamin ne. To Allah duka ubangijin su ne. Malamai suka faɗa suka ce sannan wa ghuliba fi jam'ihi bil ya' wan nun aw law al alam ala ghayrihim wa huwa min al alama li'annahu alamatun min al mawjud. Da aka ce Rabbul Alamin, wannan alama ne na cewa su wa'annan abubuwan samammu ne, da suke samammu kuma akwai wanda ya samar da su, wanda ya samar da su kuma shine Allah. Aka ce Rabbul Alamin, ubangiji ne na wasu halittu wanda suke samammu kuma wanda shine ya samar da su, kuma shine ubangiji, kuma dole a yadda. Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wata'ala ya ce mana Ar-Rahmanu Rahim. Wato mun duba za mu ga Ar-Rahmanu Rahim, abin da Allah ke faɗa mana shine Allah subhanahu wata'ala shine mai rahama kuma mai jin ƙai. Na haka a wannan ayar Allah ya ce Ar-Rahmanu Rahim, ai ce rahmati wa hiya iradatul khairul ahlihi. Ar-Rahmanu Rahim, Allah shine mai yawan rahama, Rahim mai jin ƙai. Amma Ar-Rahman, rahaman Allah subhanahu wataala nan tawa zama wasi'a ga kowa. Wato kafiri zai iya samu, mumini zai iya samu, mahaukaci zai iya samu, mai hankali zai iya samu. Amma da Allah subhanahu wataala ya ce Rahimun, wannan mai tausayi ga muminai, wannan a lahira ne kawai. Zai ka ga kafiri Allah ya danka mishi kuɗi, yana da gidaje da wannan, amma a aljanna fa, a lahira fa, za ga wannan kafirin ba shi ke da gidan ba, musulmin ne yake da shi. Shin kafirin yana da shi, to gida ne na jahannama kuma a cikin wuta. Kaga wannan babu amfanin sa. Kuma ai addu'a mu shine Allah ya kiyaye. To kaga bambancin kenan. Ar-Rahman a nan duniya ne da ko ina da ko ina. Amma idan aka kawo Rahimun, to wannan mu'minai ne ko ke samun shi. Mu'minai su Allah yake keɓanta da me? Da rahaman nan nasa. Ko in ce kasancewar shi Ar-Rahim zai tausaya mu. In ka mu'mini ne, Allah ya ce to an tausaya maka. Kai na daban ne dama. Malamai suka ce to ai Allah zai rahmati, ma'aboci rahama ne, wai ya gaji khairul ahli, kai alkhairi ga kowa, ga kowane mutum kawai, gashi gashi gashi. To da Allah subhanahu wataala ya ce mana maliki yawmiddin, muka ce zaka iya cewa me? Maliki yawmiddin. Don aka kanta da maliki yawmiddin ne hakan ke nufi? Allah subhanahu wataala Shine wanda yake mamallaki, ko mu ce mai mulki, yawmuddin, a ranar tashin kiyama. A ranar babu wani sarki sai Allah subhanahu wataala. Wato wani malami na gan cewa maliki yawmuddin da aka ce za a iya fassara shi ma da ba ranar kiyama ba addin din. Za ka iya cewa yawmuddin da sakamako, wato mai mulki a ranar sakamako. Kaga mu da muka ce ranar kiyama zai ɗauka ko bai zai ɗauka ba? Zai ɗauka. Ranar kiyama ranar sakamako ne ko ba ranar sakamako ne? Ranar sakamako ne. A ranar za a yi sakamako a ga waye mutumin kirki, waye mutumin banza shi. A lokacin ne za a ga bambanci. Duk da cewa a wannan rana kawai sa ido ake. Za ka iya gani kai kana mu'minin na ganin dole sai ka shiga aljanna, ga ko wani laifi babba da kai wanda da wannan laifin kuma Allah zai saka wuta. Kana ganin kuma wani gashi ƙatoton sandareren kafiri ne, amma cikin ikon Allah, Allah ya ga akwai wani aiki da yake mai kyau, sai Allah ya dube wannan aikin da yake, Allah sai ya mishi rahama. Da Allah na nan aikin. Dan akwai sanda malamai suka taɓa ba mu wani kissa na cewa akwai wasu mu'minai guda biyu wanda Allah ya sa su ta. Allah ya kama su ta aikin da suka yi, kuma a ƙarshe kai suka ce ba su koma ba, kuma suka je aljanna. Ka kenan kuma ya faru shi dai kai sai ya kasa ido ga abin da Allah ya yi. Kuma wa'annan mutane biyu da Allah ya sa a wuta, an wahalar da su, sun sha wuya a wuta, kan ba za su fito ba. Sai cikin ikon Allah, Allah ya ce a fito da su duka biyu. Muna ji?
Na'am.
Da Allah ya ce a fito da mutanen nan biyu, suna dawowa sun gama jin daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to hukuma. Sai mutum ɗaya ya gyara dantsan shi kawai gudu sai wuta. Shi kuma ɗayan sai ya tsaya ya ƙi tafiya. To yanzu sai mu sa ido mu ji me zai faru. To da wannan ya faru, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a faɗa ma wancan ya tsaya ƙif ka tsaya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wancan ya zo, sai ya zo. Allah ce taya ka gama jin lahibi zafinta da warinta da azabanta da wannan da wannan, amma san da na ce ka ji har gudu kake yi. Sai ya ce ya Allah, asaituka fi dunya afo asika fil akhirah. Allah, na saba maka a duniya, taya kuma zan ƙara saba maka a lahira? Saƙon bai ishe ni ba in yi a duniya, kuma yanzu in zo in yi a lahira. Allah subhanahu wataala ya go kan wasan ya ce to kai fa, me yasa da na ce a koma ka ƙi komawa, kai taurin kai? Sai ce ya Allah, abin da zan faɗa shi ne, Allah, ina da kyakkyawan zato akan in dai kai ka ce a fito da ni ba za ka sa an koma ba. Da ka ce in koma sai na tsaya mamaki, a'a, Allah fa mai rahama ne ga mu'mini, ta ya duk wannan kuma a ce Allah ya ce in koma? Sai Allah ya ce to dukan ku yanzu ku shiga aljanna.
Allahu akbar.
Ga wayannan mu'minan wanda sai da Allah ya gwada su ma kafin a ma sai su shiga aljanna. Da haka kai ma abun da za ka yi shine kawai kai ta ibada. Ka dogara da Allah don baka san yadda halin za ta kaya ba. To Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a wannan aya cewa da ya ce malikin mutum shine mai mulki. Malamai suka faɗa suka ce to me dalilin su? Suka ce wa kusa ko in ce wa khassa bi zikri li'annahu la malika zahiran fihi li ahadin illa Allah. Kuma wannan ranar babu wanda ke da wani mulki a bayyane a zahiri illa lillahi ta'ala, sai ga Allah ta'ala, shine kaɗai wani mai mulki a ranar. Domin malaman nan za mu ji suna kawo mana dalili, suka kawo dalilin su shine liman mulkin yau lillahi alwahid qahhar. Allah da kansa ma faɗa da Qur'ani. A wannan rana wai waye ke da mulki a ranar nan?
Babu.
Akwai ko babu? Babu. Allah da kansa ya tambaya, Allah ya ji. Na haka ka sani fa wannan tambaya da aka fara amsan babu. Kana so ka ce badda Fir'auna ciki ne ko badda Lamurudu? Har da su aka faya. Saboda a ranar sun tabbatar cewa wallahi kan babu wani mai mulki sai Allah. Yasa zaka ga malamai suka ce wannan rana rana ce wanda za a ga ikon Allah. Rana ne wanda in ba wanda Allah ya nufe shi da alkhairi ba, to ba za ka sha ba. Wani na ganin kawai rayuwar duniya nan kamar rayuwar lahira ne. Daga sanda aka ce yau tashin kiyama ne, a nan za ka gane.
To kaga wannan rana ta ce ranar da la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Ko in ce bi qalbin salim, saboda bi harfin jami. Kaga a wannan rana duk aikinka, duk kuɗinka, duk kyan matarka, duk yawan ƴaƴanka, duk ƙaton gidanka ba zai wani aiki ba. Kar kai tsammanin kana da yara, duk ba zai aiki ba. Illa man atallaha bi qalbin salim. In dai ba ka zo ma Allah da zuciya fiyo ba, tsarkakakkiya ba, za ka tsira ba. Naka wannan rana kaga kuma waye mai mulki? Allah ne. Malamai suka faɗa suka ce na ko man qara'a maliki da maliki fa ma'anahu cewa malikul li amri kullihi fi yawmil qiyamah. Allah shine mamalakin kowane al'amari fi yawmil qiyamah, a ranar qiyama, aw huwa mawsufun bi zikri da'iman kaza fi insan. Aka ce maliki ba ana nufin iya ranar ba ne, dama da'iman Allah shine. Da aka ce ghafiru zambi, suka ba mu misali ne fa da kan ka ghafiru zambi, su suka gaya mana kamar mai gafarta zunubi. Zaka ce a wani lokaci ne da'iman wa yake gafarta zunubi? Allah ne. Kaje ka je wani ka ce gafarta zunuban da kama Allah, babu. Ruwan Allah zaka ji sai Allah ya gafarta ma. Sai su malaman ke ganin ma kai ko ɗan ƙanƙanin abu kai, in dai ba dan Allah kai ba za ka samu ladan shi ba, ko ya yake kuma duk girman sa. Amma in dai dan Allah za ka yi to shikenan. Kuma duk girman zunubin ka za ka nema gafara wurin Allah, Allah zai gafarta maka. Don hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana duk aikin da ɗan adam zai aikata, ko da ya kai duniyan nan ne da fiye da duniyan nan, in dai bai kai shirka ba, in dai ka zo wurin Allah ka nemi tuba, to Allah zai gafarta maka. Kaga kenan ko me kai wurin wa zaka zo ka fake? Wurin Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce to da haka wannan da Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa ko in ce maliki yawmiddin, to misalin shi ka gafiru zambi fasaha huquhu sifatun li ma'rifa. Dan haka wannan ya zama a matsayin sifa ne na ma'arifa. Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato Allah kai kadai na abudu muke bauta mawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako a wurinka. Da aka ce nasta'in a yaren Larabci, nasta'in zai iya ba da wuya, amma idan muka dube shi da fuska za mu ga asalin kalmar daga isti'ana ne, neman taimako, yasta'inu isti'ana, ko ya taimako ne. To amma me yasa Allah ya kawo nunin ɗin nan? Allah bai ce iyyaka ista'in ba. To ai sai mu lissafi, aka ce iyyaka nasta'in, me ya kawo nunin? Sai mun ji dalilin kawo nunin din. To Allah ya ce iyyaka nasta'in ne saboda ai fi'ili mudari'i. To fi'ili mudari'i mun ce daga cikin alamunsa akwai me? Nono. Dan anaitu ne, anai nunin ya fito ko fito ba? Ya fito. Kana so ne a ce iyyaka ista'in ko isti'anan, ai fasarar ma ba zai fita ba. To iyyaka nasta'in ga ka koyaushe muke nema, ba iya ranan ba ne, ba neman taimakon ya wuce ba ne, ana nan ana kuma har yau sai an nemi taimakon Allah, abubuwa zai fita. In ba za a dogara da Allah ba, aka ce wani za a nema taimako, ba za a ji ko ina ba. Malamai suka ce ai na khusuka bil ibadati, Allah kai muka keɓanta da ibada, mina tauhidi da tauhidi, wa ghairuhu da wani shi, wa natlubul ma'unata, muna neman taimako alal ibadati wurin ibada, shi ma wurinka muke nema, wa ghairu hadi da sauran abubuwa. Aka ce Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim. Wannan ihdinas siratal mustaqim din a ruwayan Khalafin an Hamza yana karantawa da ihdinas ziratal mustaqim. Kaga shi zirata ya ce, haka zaka iya cewa ihdinas ziratal mustaqim. Ha'un din zaka ce ta, shi din aka ce me za. Waya ne kuma karanta ta yi daidai, khalas. Haka wannan shine yanda shi mai karanta. Kar aka ce ihdina siratal mustaqim, da hakan ke nufi ihdina, ya Allah ka shigatar da mu siratal mustaqim, hanya wanda yake a daidaice, miƙe, ba wanda tumu gaɗe ba. Malamai suka ce ai arshidna ilayhi, wato Allah ka seta mu, ka shigatar da mu zuwa ga wannan hanya. Mun ce wannan maganan bawa ne ya tabbata, maganan bawa ko bai tabbata ba? A wurin Allah ne, Allah ba zai ce a shigatar da shi hanya madaidaiciya. Mu ke neman wannan wurin sa.
Kakin wannan maganan ba wani. Malamai suka ce siratal lazina an'amta alaihim. Kaga a wayan khalafan Hamza me za a ce? Ziratal lazina an'amta alaihim. To shi a gurin shi yana ganin a ce ne ziratal lazina an'amta alaihim. Shi ma an ka ce kayi daidai. Fassaransa shine sirada hanya. Sirada yaren Larabci zai ɗauka ma'anar sabil, zai ɗaukan ɗariq. Ɗariq hanya ne. Sirada hanya ne kusa. Zaka ji ana cewa ranar kiyama za a hau siraɗi. To ana ne siraɗi. Kakka sha wani siraɗi wani abu ne, wannan siraɗin hanya ne wanda sai kowa ya wuce shi. Aka ce to siraɗan lazina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka musu abu kaza, wato wanda ka musu ni'ima. Kaga hanya na ɗaukar me? Sirat. Hanya na ɗaukar me? Ɗari. Hanya na ɗaukar me? Sabil. Duk zai ɗauka a yaren Larabci, dan Larabawa suna da yalwa na kalmomi, ba ma iya shi kaɗai ba, don fiyon sama. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ihdina siratal mustaqim, Allah ka yata da mu hanya madaidaiciya, siratal ladzina an'amta alaihim, irin hanyar waɗanda Allah kai ni'ima gare su, waɗanda ka azurta su da ni'imanka. Malamai suka ce mai wannan ni'iman bil hidayati, da shiriya. Wannan ni'iman shine shiriya ko. Malamai suka ce wa yubaddalu min allazina basaltahum. Wato da Allah subhanahu wata'ala ya ce, da aka ce wannan abin da ake nufi shine Allah ka saitar da mu, ka kantar da mu a hanyar waɗanda ka fushi da su. Wanda ka fushi da su Allah ba mu su, ka shirya mu hanyar su. Aka so su ba mu so, amma na daidai din muka so. Abin da ake nufi kenan a wannan aya. To Allah subhanahu wata'ala ya ce siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. To da aka ce siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim wa humul yahud. Wato Allah ka shiryatar da mu hanyar waɗanda kai ni'ima gare su, ba waɗanda suka zamo maghdubu alaihim, wanda kai fushi da su ba. Za mu ji me yasa Allah ke wannan Alƙur'ani. Ya faɗa mana ihdinas siratal mustaqim, kuma sai ya ce siratal ladzina an'amta alaihim, kuma ya ce ghairil maghdubi alaihim, kuma sai ƙara cewa wala dalin. Duk hakan na da ma'ana Alƙur'ani, ba haka nan ba ne. Za mu ji. To suka ce da Allah ya ce ghairul maghdubi, ba wa'anda kai fushi da su ba. A Larabci, a luga na Larabci, da aka ce maghdub, wanda zai sha kalma ce mai wuya maghdub. A'a, sai ka kwantar da hankali ka ce maghdub da aka ce kalmar ghadab zai iya fitowa da wannan kalma, zai fito ma dole zai ma fito ne. To kaga in ghadab ya fito, me ghadab? Fushi. To ba shikenan ba, ka ga da wannan mimun din da wannan kawai duk kales gebe ka ɗauka ghadab ɗinka. Don ka ɗauki ghadab ka gane shine fushi. Me aka ce maghdubi, me zai nufi kenan? Waɗanda aka yi aikin fushi a kansu. Kaga ya ɗauka kenan. Kaga maghdubun nan asalin shi daga ghadiba yaghdubu ghadban, fushi. To shine fa aka samu ya koma maghdubi, wanda kai fushi da su. To su waye wa'annan? Malamai suka ce wa humul yahudu, shine Yahudawa, su ne wa'anda Allah ya fushi da su. Allah ya ce wala, suka fassara mana suka ce ghairu, wato banda wa'anda suke addalina batattu. Su ya wa'annan batattun? Wa humun nasara, su ne nasara. Kaga Malam Jalaluddin Suyuɗi, shi zan faɗa yanzu, ba Jalaluddin Muhalla ba. To da wannan faɗin nawaye Jalaluddin Suyuɗi, sai abu masa majal ɗinsa. Ya ce wato wa nuqtatul badal ifadatu anna al-muhtadina laysu yahudun wala nasara, wallahu a'lamu bis-sawab. Mun ce me yasa Allah subhanahu wataala da ya ce ihdina siratal mustaqim bai tsaya haka ba? Ya ce Allah ka dai ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda ka shiryar da su, ba waɗanda ka fushi da su ba, ba waɗanda suke batattu ba. Duk Allah na haka ne saboda a gane wannan hanyar madaidaiciya. Da aka ce a ta da mu hanya madaidaiciya, kada a je aka ce a'a, Allah abinda muke roƙa in ka sitar da mu hanya madaidaiciya shine kar ka sitar da mu a hanyar waɗanda kai fushi da su.
Bayan an faɗa ka sai da ƙara bayani aka ce ba wanda fa suka ɓace ba. Duk ana haka ne domin addu'an ta amsu da kyau. Zama an gama bayanin komai kawai zama ana jiran me ijaba na Allah. Malamai suka ce wannan shine ifadansa dan a gane wa'annan shiryayyun su waye su, ba Yahudawa ba ne ba kuma Nasara ba ne, mu'minai wanda suka yi mana Allah su Allah ke magana. Domin gwar Allah ya ana. So da ka san haka Yahudawa da Nasara suke, kana ganin gaskiya kuri-kuri amma ba za su yi ba. Yanzu fa da abin da Allah yake alƙur'ani fa akwai bahu da nake so duk da shi ake. Da Allah ya ce ya ayyuha annabiyyu hasbukallah, sai ce ai ni ne ya ayyuha annabiyyu nan ba ku gane ba. Kafaji wai shine annabin da Allah ke magana. Ka ji fa malam. An ce subhanallazi asra bi abdihi, ce to ku san suna na abdihi ba, ai ni ne shi. Ka faji haka mu kunya bai ji bayan ga gaskiya. To sai Allah ya ta wannan shirkin da bayani don su gane kuma su ba ne. Kuma kuna magana magdubu ne, to ai ku ne Yahudawa. In kuna magana dalili ne, to ai nasaran ne. Ka dai kun fita. Sai da Allah ya fara cire su sannan sai ƙara kin wannan magana. Sai Allah ya ce wallahi dalil, wato ba waɗanda suka ɓace ba su ne nasara. Malam ya faɗa mana sai faɗa mana ya ce amma dai wallahu a'lamu bis sawab. Duk da wannan fa ka sani Allah shine ya san daidai. Ka kai tsammanin kai kaɗai ke daidai, Allah kaɗai ya san daidai. Wa ilaihi al-marja'u, makoma ga Allah yake, wal ma'aba da ƙarshen kowa. Sannan abun da yake faɗa mana shine tsira da aminci tabbata ga shugabanmu, jagoran mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na haka kaga wannan suratul Fatiha da muka ji sura ce sura babba wanda bai kamata a yi wasa da ita ba. Sai idan mun duba za ka ga kusan kowa inda musulmi ya ma iya ta. To ba haka nan ba ne. A suratul Fatiha mun ga jin girmanta, mun ji ɗaya daga cikin sunayenta. Kuma suratul Fatiha za mu ga a sallah ita ake karantawa. Amma fa duk da haka za mu ga ai malamai sun yi hukum akan ayan nan kuma akan wannan sura, suratul Fatiha. Saboda karanta ta da ake a sallah. In ka lura za ka ga yawanci a nan zaga idan ana sallah ana karanta suratul Fatiha. Amma maganar gaskiya shine ikhtalafatul ulama, malamai sun yi saɓani akan karanta Fatiha ma a sallah. Kamar yanzu idan ka lura mazhaban Imam Malik, Malikiya da mu nan muke bi, mazhaban Malikiya yana ganin cewa karanta Fatiha a sallah kusan ma wajibi ne. Dole sai ka karanta Fatiha a sallah. Kuma yana da hujjan shi, ba wai kawai kare zaba wannan maganan ba. Hujjansa shine la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ko bi ummil kitab aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin babu sallah ga wanda bai karanta suratul Fatiha ba. Haka manzon Allah ya faɗa. Kaga tunda manzon Allah ya ce babu sallah ga wanda bai karanta suratul Fatiha ba, Imam Malik na ganin duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba yana da sallah? Ina ganin bai da sallah. A wurin Imamu Malik kenan. Wanda idan ka duba Abu Hanifa yana ganin cewa shi ba wai dole ba ne a ce sai ka karanta Fatiha a sallah ba. Ba wai compulsory ba. Yana ganin kawai ra'ayi ne. In ka ga dama ka karanta, in ka ga dama ka karanta. Amma fa inda ya fi karkata kai shine kan ma fa a karanta. Aha, ya fi karkata ga wannan ra'ayin. Saboda yana ganin cewa faqra'u ma tayassara min alquran, Allah ya ga a karanta abun da ya sawwaka. Yana ganin to in abun da ya sawwaka ne sai ka karanta Fatiha kuma ka karanta wani sura. Ai bai sawwaka ba kenan. Da a ce ma iya Fatiha ne sai a ce to ya sawwaka. Amma ka karanta Fatiha kuma ka karanta wata, ai bai sawwaka ba. Duk da ka lura za ka ga Imam Malik shi yana fa ganin ai a sallah iya abin da ka karanta iya ladanka. In ka dogara da cewa za ka yi iya ɗan kaɗan, ai ba ce ba ta yi ba. In ka duba mazhaban waye, Abu Hanifa, sallan ka ta yi, amma ladan da za ka samu fa ba zai kai yawan wanda ƙila ya sauke Ƙur'ani ba, ko ya rabin Ƙur'ani, ko ya sauke Fatiha gaba ɗaya, zai sauke Nahl gaba ɗaya ba. Ai ladan ko zai zama ɗaya ba. Amma za a yi sa a ce baka da sallah, kana nan da sallanka. Kashi Abu Hanifa yana ganin cewa ai kawai Allah ya tafaqahu ma tayassara min Al-Qur'an, haka ba sai an tsawaita ba dan ka a gaji. Wanda mazhaban Hanabila suna tare da Imam Malik ne, suna maganin shi rukuni ne ma a musulunci, a ce za ka yi sallah to karanta Fatiha yana da kyau. Shi yana gana a ɓoye ko a bayyane fa, ko sallah ne na ɓoye za ka yi ta a zuciyanka. In sallah ne na bayyane kai a matsayin kai liman kakka ce ai Farko ma ta yasa ko mutane ana fara sallah a kawai ka tsallake ta, a ka faɗe ta. Shi ma na dai tare da wakilan Imamu Malik. Wannan mun ga za mu ga Shafi'i shi yana ganin cewa yuqra'u da'iman, ko yaushe dai akan da Fatiha a sallah ka kale ta. Ka kusan shi dai Abu Hanifa ya wawu nan shi kadai shine kawai yake ganin cewa za a iya yin sallah ko ba Fatiha. Amma sauran malaman hukum ɗin da suka fitar akan karanta Fatiha a sallah jiharan ko alaniya duka suna ganin cewa fa a dai ne ya dai fi kai kuma kai sura sai ka samu lada da yawa. Amma dai mun san cewa duk yanda mutum yayi yayi daidai, saboda me wannan ra'ayi ne na malamai. Kuma idan an ce ra'ayi na malamai abu ne wanda za ka dubi yanda kake kai aiki da shi. Idan ta nan hanyar ba ta yi ba sai ka bi wannan hanyar. Domin da ma ikhtilafu ummati rahama, manzo Allah ke nuna mana sabanin al'umma na ai rahama ne. In wannan ta yi wuya sai abu wannan, an samu rahama ko ba samu ba? An samu. To haka dama al'amuran suke kasancewa. To Allah subhanahu wataala a wannan aya yana gama magana ne aka fara mana da suratul baqara. Ita suratul baqara sura ce mai tsawo a cikin surorin Alƙur'ani mai girma, wanda ita ma tana da nata falolin suratul baqara. Na suratul baqara dan muka lura, idan aka ce baqara me ake nufi? Sa fa ake nufi. Aka ce suratul baqara me aka ke nufi? Suran sa. Abin da ake nufi kenan. Haka kawai sai mutum ya ja da nisa. Na haka to wannan suratul baqara insha Allah in za mu ji abin da ake faɗa mana a wannan suratul baqara. Ala tafaddal mashkur. Sayyida Fatima, tafaddal mashkur.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a suratul Baqara, ya fara ne da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan yanda ya kasance kenan, malam ya fara da bismillah dama. Kuma a da'iman ko ina ana so dama a fara da bismillah. Hakan na da kyau. To da sunan Allah dai muke farawa mai rahama ga kowa a duniya, Ar-Rahim, wanda rahamansa iya ga mu'minai take a kiyama. Allah ya ce alif lam mim. Alif lam mim da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba wai dogon jumla aka faɗa ba. Zallan yadda aka rubuta ma aka faɗa. Wannan sha alif lam mim wani abu ne dogo. Dama alifun ne aka ce alif ɗin. Lamun sai aka ce lam, aka ce mimu, aka ce mim. A duk komai da aka faɗa ba wani haɗa komai ba, da haka a bayyana komai ke. Alif lam mim. To wannan alifun ɗin da nan lamun ɗin da mimun ɗin, to me yake nufi? To wannan kawai shine a ajazal arab, ya gajar da Larabawa suka kasa komai. Kuma an ce alifun, an ce lamun, an ce mimu, amma kuma kowa ya kasa zuwa da irinsa. Kuma alifun ɗin larabci ne, lamun ɗin harafi ne na larabci, mimun ɗin ma haka, amma to me ma'anarsa? To da abin da malam faɗa mana anan kan mu jami ta bayani akan haka, sai ce Allahu a'lam bi muradihi bi zalika.
Allah dai shine mafi sani da ma'anan alif lamun mimun din. Da wasu duk sun maganganu da yawa akan haka. Allah ya ce mana zalikal kitab la raiba fi. Wato zalikal kitab, wannan littafi, ai hazal kitab, wannan littafi ya ce magana da aka ce hazal ko aka ce zalika, ai bai yi alamar kusa ba. Me yasa to abin da yake girma kuma kai shi ne? Ja, ai kai shi ne sai aka ce zalika, ai girmama shi ne. A Qur'ani ke saboda fasahan Qur'ani, in a larabci ne aka ce zalika, kamar abu ya yi nisa, an wulaƙanta shi. To kuma raiba fi, babu kokonto a cikin. A yaren duka larabci aka ce raiba, me yake nufi? Shakka ne. Ya ma faɗa ce la shakka. Idan aka ce shakka, me yake nufi? Kokonto. Aka ce kokonto shine ka zama kana tunanin kaza ko kaza. Kaga da aka ce ya raiba fi, abin da ke nufi shine babu tsammanin cewa wani manzon Allah ya sa. Allah ya faɗa haka ne saboda kafin da ke ganin cewa ai Qur'ani ma manzon ne. Yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga to tun da shi yayi bai da wulaƙanta kai kuna bin abu kuma. A wasu su wulaƙanta ka. Allah ya ce a'a, la ba kokwanton cewa wanne ba Allah ba, Allah kaɗai ya wani. Sannan kuma sai a sallah. To fi da Allah ce annahu min indillah, akan nuna cewa Qur'ani da bai daga Allah yake. Wa jumlatu nafi khabarun mubtada'uhu zalika wal isharatu bihi lit-ta'zim, ishara da Allah ya nisa to wannan lit-ta'zim, dan a girmama Qur'ani, ba dan wani bai da muhimmanci. Allah ya ce to wannan kitab din, Allah ya ce la ghaiba fi, Allah ya ce hudan khabaru sani ay hadin, ka saka wani masdar na shi. Aka ce hudan hadin mai shiryarwa, kamar daga hadaya hadi hadi. Yanzu ana ce wani hadi, ba wai ana kawai suna da kawai hadi mai shiryarwa ne. Haka idan aka sa mutum Muhammadu hadi, Muhammadu mai shiryarwa, sai aka ce to hudan, za ka ce mai shiryarwa ne nan a nan hudan mai aikin shiryarwa ne. Kaga sai ka ce wannan Qur'ani la raiba fihi, babu kwanto a cikin shi, hudan shiriya ne lil muttaqin, ga masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine maganar da malamai suka faɗa. Malamai suka faɗa suka ce lil muttaqin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, da ake nufi da al muttaqin, suka ce as-sa'irina ila taqwa, amma kuma ba fassara hudan shiriya ne lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Muttaqina ma wanda ya sha abu ne ya gano amma da muka duba zallan duka da larabci al-muttaq, aka ce muttaqi, aka ƙara ra'u da nunu, aka ƙara mimu, da muka aiki da hankali za mu ga muttaqi ne daga takwa ne ma ba gaba ɗaya. Takwa mai takwa tsoron Allah muke ji. Ko takwa ba zai bai zama tsoron Allah ba. To yayi takwa ko kuma ce tsoro wani abu kana cin kuma abu kana tsoron sa. Ba ku ba ana kaga kenan tsoron shi za ka kana jin ƙarfin ba ka abu babu shi za ka wani aiki takwa ne kake sa. To kaga kenan da wannan kalmar ta zama muttaqi, kaga daga muttaqin ne. Bayan takwa muttaqin muttaqin. An ce muttaqin mai tsoron Allah ƙwara ɗaya ke. An ce muttaqina masu tsoron Allah masu yawa, an yi jam'in sana'a kaga muttaqi da ke. Haka wannan shine bambancin sa. Malamai suka faɗa suka ce to wanda suke kan hanya ila taqwa zuwa Tsoron Allah su ake magana. Bimtisali awamirillahi wa tinabun nawahi. Umarnin nan da tsoron Allah da ake nufi shine abu umarnin Allah. Wani tinabun nawahi, abin da Allah ya ce kada a yi, kada a aikata. Littikayin bizalikan nan saboda me gamuwa da wuta. Wasu mutane ba su san wa mai wuta ba. Idan mutum aka ce mishi wuta sai ya tsammani to ai kowa zai iya taɓa shi ne kai a na lahira ake magana. To tsoron wutan nan ya isa kai ka samu ka ba ka tsoron. Malamai suka faɗa suka ce to hudal muttaqina alladhina yu'minuna, wato alladhina wa'anda yu'minuna suke imani. Yu'minuna daga me? Amana yu'minu mu'minuna, mu'minuna masu imani da yawa. Amana yayi imani. Ay yusaddiquna, wa'anda suka gasgata. Alladhina yu'minuna, wa'anda yusaddiquna suke gaskatawa bil ghaibi, da gaibi. Ya fassara gaibu ɗin nan suka ce abun da ake nufi shine bi ma gaba, abun da ya faku anhum gare su min al ba'si wal jannati wan nar, abun da ya faku gare ka ba. Yanzu a nan mun imani da gaibu ko mun ba? Ai da ma da shi shiga musulunci akwai imani da gaibu. Amma yanzu a nan da aka ce maka akwai aljanna, kai ka taɓa ganin aljanna da aka ce akwai? Amma ka yi imani akwai. Da aka ce wuta, ka taɓa ganin wutan alƙiyama da ake magana? Aka ce da ka taɓa ganin yaƙin wala da yake ruwa ne shi ko iska ne shi ko me? Amma ka yi imani kai mai kyau, ka samu ladan zama kamar kuɗi ne wanda zai taru ka wani gida a aljanna. Imanin da nan kai, to wannan imanin da kai da abun da baka gani ba ya fi ga barin ganin shi da ba kai ba, imani ne da kai. Malamai suka ce kamar misalin tashin kiyama, faɗa dai muka ji amma mu taɓa ganin wannan babu labarin an taɓa yi a gabansa kuma mun imani. Aljanna ba wanda ya taɓa gani, amma mun imani akwai ta. Wannan wuta mun imani akwai ne, ba mu taɓa ganin ta ba. Amma na alkiyama, amma na duniya mun taɓa ganin ta. Malamai suka ce wai yuqimuna salata, ai wa'anda suke tsayi da sallah, ba wa'anda ke sallah ba. A sai ka fassara da kyau, wai yuqimuna salata suke tsayi da sallah. An ce yuqimu, me ake nufi a nan larabci? Yuqimu daga kama ya miƙe. Da aka ce kama ya kumu kiyaman, aka ce kuma ya kumu, aka ce maka yuqimuna. Shi yuqimuna miƙewa ne? A'a. Zai miƙe ne? Waɗanda suke tsayi da abu ake nufi, waɗanda suke miƙa da kaga ana ba za mu ce miƙa da sallah da fiye da ke tsayi da sallah. Su waɗanda suke tsayi da as-salatu sallah, ayya tuna bi habi hukuka, suna zuwa wa sallah da haƙoƙinta, ba kawai suke kwashe a'a, yanda ake yi. Allah ya ce wa mimma razaqnahum, suka ce sannan wa mimma daga abin da razaqnahum muka azurta su, suka ce a ɗai namu muka ba su kawai ake yunfiqun, suna ciyarwa fidaji ne, amma ta hanyar Allah, ba ta hanyar shi ba. Dan akwai ciyarwa ta hanyar shi dan akwai ciyarwa ta hanyar Allah. Akwai lokaci duk sai mu bayanin su, amma
A ci gaba da karatu.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana to shi ciyarwa ta hanyar Allah shine kai sadaka dan Allah ba dan wani ba. Shi kuma ciyarwa ba dan Allah ba dan shi kan shine shirkul asghar. Dan ka ce shirkul asghar me ake nufi? Shine ariya. Mun ce riya me shi? Kai abu ba dan Allah. Kuma riya fa shi ma shirka ne. Duka ce mai a'a ƙaramin wani shirka ne, amma dai ƙaramin wani. Bisa ko sallah ka in ba Allah ka ba ka sallah. Ko hajji ka je in sai ka kashe komai naka ne hajji da in ba Allah ka ba baka da hajji. Haka bambancin cewa dan Allah kenan da idan shi wancan lillahi ne, wannan shi kuma ya sunan shi. Ka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yunfiquna, to idan Allah ne ba ka zai ga mutane a ce kana yi ba. Allah ya ce to wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, wallazina wa'anda Allah ya ce yu'minuna suke masu imani bima unzila ilayka, ga abin da aka saukar gare ka. Wa'annan mutanen Allah zai magana a kansu. Malamai suka ce to me aka saukar gare ka nan? Ai alqur'anul karim, alqur'ani mai girma ake magana. Allah ya ce kuma sannan wa mimma razaqnahum Yunfiqun. To kuma suna cewa sai Allah ya ce wallazina yu'minuna ma unzila ilayka wa ma unzila min qablika. To ma unzila min qablika fasararsa shine su wanda suka yi imani da abin da muka sauka maka shine Alƙur'ani. Kuma sun yi imani da abin da muka saukar min qablika tun kafin kai ka. To Allah ke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me aka sauka kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ay at-Taurat wal Injil wa gairi. Taura ne da Injila da Zabura da ke da sauransu ne. Duk sufi Ibrahim da sufi Musa suna. Malamai suka ce to duk sun imani da wani. Wa bil akhirati, sannan kuma da lahira, hum yuqinuna, su suna da tabbata cewa kai lahira fa nan kuma sai an yi ta. A ganin sai man da gai mai ko ba. Shi kenan. Allah ya ce wato ya alamuna, su sun san da haka. Na.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya ya ci gaba da cewa ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika, wayannan wanda Allah ya mana bayani a baya, sun imani da Allah, sun imani da gaibu, sun imani da littafin Qur'ani, sun yi imani da littattafan da aka saukar, Taura da Injila da sauransu. Ula'ika ai al-mawsufuna bima zakara, wanda Allah ya siffanta su ga abin da aka faɗa ɗin su ala hudan min rabbi, wato ala suna kan hudan shari'a min rabbihim, min daga ubangijinsu. Wa ula'ika, wa'annan mutanen kuma humul muflihuna, su ne masu babban rabo. Ke fasala ce alfa'izuna, wanda suka rabauta. Kaga da alfa'izu da almuflihu a larabci abu ɗaya ne kuma a kai ba ne. Kaga a lugan yaren larabci in ka ce ana fa'izu, ni mai rabauta, kuma ka ce ana falihun ko ana muflih, da abin da ke nufi dai ka rabauta ne, ka samu wani abu ka rabauta. Suka ce mana to wai dan fa Allah ya ce muflihuna da me suka rabauta? Bil jannati, da aljanna ne. Annazuna, su masu gudu ne kuma sun tsira minan nar, da wuta. Wanda suka wani abu sun tsira da wuta ko sun je mu aljanna. Allah sa mu da Allah ta innal ladina kafaru, lallai tabbas Allah sai da kawo in harfu dan ya ƙarfafa. Allah ta alladina, wa'anda kafaru, suka furta suka kafirce, waye? Ka Abi Jahal wa Abi Lahab, kamar su Abu Jahal manyan mutane ke, wa Abi Lahab da kuma Abi Lahab. Shi ba Abu Jahal asan sunan shi ba Abu Jahal ba, saboda zaman shi babban mutum ma Abu Hikama ake ce. Ko akwai hikima, akwai fasaha. Amma da ya nuna musulunci ina an gane ashe bai da fasaha, sai koma Abu Jahal. Ai babban jahilci ne, amma da babban fasaha ne. Amma a ce duk fasaha ka baka da musulunci ba, ai ba fasaha. Ya koma musulunci, to sai ya koma Abu Jahal. Allah ya ce to irin wayannan da Allah ke magana su ne wannan kufa. Malamai suka ce sawa'un alaihim, daidai yake a wurin su, ɗaya yake a wurin su. A an zartahu, aka ce a an zartahu, a nan an ikhtilaf a qira'a da ruwaya. Aka ce a an zartahu, su ma faɗa mana ɗin bi tahqiqil hamzatayn, ɗaya ke za ka iya ka tabbatar da suka hamza, ai za ka wuce hamza hamza biyu ne. A an zartahu, kace za a iya tabbatar da su. Kaga waya na farko ɗin za a iya a ce a an zartahu ko suka Kace wa ibdalu saniya alifan wa tashiliha, zaka iya tabbatar da na farko sai kai tashili, ka ce a yanzartahu, an tabbatar da na farkon wa tabbatar ba.
An tabbatar.
Wancan nabi an yi tashili, an yanka, an zata kuma yawo, an ce me a yanzartahu am lam tunzirhum. A idan na ce a yanzartahu, ina ya kuskure ko wani ba? Da ai akwai wani na karanta. In na ce an zartahu, shi ma na yi daidai. Haka duka wayannan biyu in karanta mai kai ya yi daidai. Sannan suka ce kuma da ya karanta da a an zartahu, bambanci ba. A an zartahu, a yan zartahu, a an zartahu, bambanci ba. Wannan an tabbatar da duka alifin nan alifin, amma sai aka ja wannan aka yi shiru aka Na farko kuma an zartahu ko duka an haɗe.
Na'am.
Na biyu kuma alifin ɗin aka ja kamar yawon sai aka faɗa an zartahu. A wa uku nan duka in kai ba ka da laifi. To su ɗin nan wayannan mutanen malamai suka ce dai wa ya khala alif bainal musahalati wal ukhra, wannan yana karanta da ita to kun kana ma ka bashi ka karanta haka kanka. To Allah ya ce ka musu gargaɗi am lam tunzirhum, ko baka musu gargaɗi da wuta ba, la yu'minuna, ba za su imani ba. Na mutanen sun riga su ɓace. Bi ilmin lahi, saboda sanin Allah minhum ga kasance mutanen haka. Haka kenan fala tatma'u fi imanihi, kan ma ka wani so su imani. Wal inzaru, da Allah ce inzar a lugar larabci ne fassara inzar, suka ce ilamu shine ka faɗa wa mutum kana sanar da shi, amma ma a tafi kana tsorata shi. Idan aka ce inzar, kakka ce wai ana ganin aljanna. Daga sanda inzar ya fito ba a kan aljanna ake magana. Daga san aka ce bushara, magana aljanna zai iya fitowa. Inzari shine ka mutum da kuma kana tsorata za ka shiga wuta. Labari ne ai, kuma labari ne, labari ne, amma kana tsoratar da shi. Amma idan ka ce bushara ta kana bushara kuma kana cewa wuta, ai ka ba bushara ba ne. Kana magana kana bushara kuma kana jin mutuwa. Kai wannan mutum ba zai ɗauke shi bushara ba. Za ga alhamdulillah Allah ya faɗa a koyaushe. Amma mutum ya mutu bai so kuma ta alhamdulillah. Ya shawo shi zai ji. Da irin wayannan abubuwa ne. Kaga a nan kuma bushara abu daɗi ne. Inzar tahwifi ne, ka tsorata. To kuma san Allah ya ce ka tsorata ba su an gane. Allah ya ce sau da bisa ai khatamallahu ala qulubihim. Ai Allah ya yi yunki ne a zukatansu sai sa suka imani. Idan aka ce khatama aka ce yunki, shine a kulle abu gaba ɗaya. Kamar ka ɗauko buta ta kuma buta ka kulle dan ka kulle nan ɗin shi ma wa zai zubo? Ba zai zubo so da ka kulle kulle to na khatama ka. Yanzu kamar wuri ne ya ɓuye, kamar botiki ya ɓuye, ka sa ƙarfe a wuta ya jaje, ka sa kana ne ke shi ya tafi ko ba kai ba, ka yanke kana ne ke shi ya munu kuma to wani ai ya tabbata khatama. Haka Allah ya azuka to hasken imani da zai zo musu gaba ɗaya Allah ya kulle, ba wani hanya, an kulle shi gaba ɗaya. Taba'a alaihim, ya yunki gare su, wasu saka kuma ya kulle, fala yadkhulu a khairun, kowane alkhairi ko ɗaya ya zai iya shiga zuciya. To zuciya me take? A kulle take. Malamai suka ce Allah ya ce wa ala sam'ihim, sannan a kunnuwansu. Malamai suka faɗa mana ai ala mawadihi, a wurin jin, ba kunnen kawai, a'a, wannan fale-falen abu, wannan nama, malamai suka ce ba shine kunni ba, kunnin shine cikin ramin da shi ke zama ga ana guntule mutum kunni shi ke ba zai ƙara ji ba, zai ji. Saboda me? Saboda ai ba shi ne ke jin ba, abin da ke jin na ciki. Wannan hikima ne Allah da ya kawo wannan. To da kawai sai ya zama kawai koyaushe duk wani da ta koyi faɗa cikin sa. Aka kuma kariya wanda zai dinga hana wannan sha matsayin shirgi yake ga kunni, kamar wani garkuwa ne wanda zai hana datti da illa ya shigo shi. Don fata ta tattare dai kai ya faɗa. Malamai suka ce to kunnuwansu haka suka koma. Zai zama ba wai dole kaga ba sa ji ba. Sai suka ce ai sam'ihim ɗin nan mawadi'uhu, wannan ramin na ji, wala yanfa'una bima yasma'una, ba amfanin da suke yi in sun ji wani gaskiya. Da ya ka faɗa musu gaskiya ko da Ko speaker ƙara ne a duniya ba su ji ba. Amma waƙa ne ko abu banza za su ji ka, amma dai gaskiya ba za su ji ka. Saboda zuciya a kulle yake, jin ma a kulle yake. Shi ne magana. Malamai suka ce wa ala absarihim gishawatun, a idon su akwai ciwo, shi akwai ciza. Aka ce cizaga shine ciwo. Har aka ce gishawatun, wanda ya sha abu ne mai, amma a lugar Larabci aka ce gishawa abu ne wanda ke ɗaukar ma hijabi, wanda za ka zo aka sa hijabi, aka sa lalibai mai jiki, za a iya ganin bayan ba za mu iya ba. Hijabin kenan da ake cewa an sa. To haka idan su ke da shi, shi ne gida'un, kaga ya faɗa ma gida'un, sai ce me rufi. La yabsuruna al-haqa, ba sa ganin gaskiya. Abu Jahal makaho ne, ba makaho ba ne, yana ma da ƙarfin jaki, amma yana ganin gaskiya, bai ganin gaskiya, amma yana ganin kowa. To da aka ce, da Allah ya ce ba su da ido, aka ce idan ma duka kafirai makafi ne, a'a, Allah ya ce ba su da ido, wato idan ganin gaskiya ne ba su da. Aga mu musulmi ido biyu muke da shi, idan gani da idan ganin gaskiya. To su ga idan amma ba idan ganin gaskiya, sai suka ɓace. Shi ne abin da ba su mura ba, abin da kuma Allah bai ba su. Suka ce to la yabsuruna al-haqa, ba sa iya kallon gaskiya, wala kuma azabun azim, kuma duk da haka fa sani cewa suna da azaba mai girma, qawiyun, babba mai ƙarfi, da'im, kuma azaban nan dawwamamme ne, ba na lokaci ba ne. Sannan malamai suka ce an kawo magana akan kafirai fa gaba ɗaya fake. Suka ce to yanzu kafin ma su fara magana suka ce wani salafi munafiki. Yanzu idan abin da za mu ji a gaba akan munafikai. Kaga Allah ya mana magana akan mu'mini a baya, ya yi magana akan kafirai, yanzu ya magana akan
Lokaci, lokaci aka.
Wanda ayoyin da aka magana akan munafikai
Lokaci, lokaci.
Za mu zo insha Allah.
Lokaci.
Insha Allah. Ayoyin da Allah ya magana akan mu'minai bai kai kusa na kafirai ba, na kafirai bai kai na munafikai ba. Su munafikai sun fi haɗari. Haka Allah subhanahu wa ta'ala, ayan da za mu ji nan gaban Allah ya kai mu, a nan ne za mu ji maganar munafikai. Bisa masu ce wani zalimi munafiqi. Haka a nan za mu dakata, wanda bai ci kusan ayoyi uku ba.
Allah saka
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abu
Eh, an kai lokaci.
Samu ladansa. Wannan kuma muka kuskure, Allah ka gafarta mana, ka yafe mana. Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda abin da muka da Allah ka sa ya amfane mu. Wannan tafsiri da muke muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo da shi. Wannan shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu daga tuntuɓen harshe, tsare mu daga rashina, kan mahaifiyata Sayyida Amina, kan Maulana Ashek Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, mun kiman da Maulanmu Sheikh Sani Khalifa Zaria lafiya. Allah muna roƙon ka ji kan iyayenmu da iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Ban اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da.